Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Labarina. Kamar yadda muka saba a koda yaushe a cikin wannan shiri, muna komawa gurin Hajiya Anti Zimi Agogo domin ta karanto mana saƙon da kuka aiko a kan shirin da ya gabata. Yanzu ma hakan dai za mu ba za mu ƙasa a gwiwa ba.
Za mu fara ne da saƙon Maryam Wasawa, inda ta ce, "Salam, Anti Zainab da Ibrahim, ina muku fatan alkhairi. Masha Allah Ibrahim, yau dai ka yi ƙoƙari da aka ba mu lamba da Larabci. To dai shawara ta gare ki ‘yar uwa, ki roƙi Allah ya share miki kukanki, kuma ki yi ta addu'a Allah ya yi miki zaɓi mafi alkhairi a rayuwarki. Anti Zainab da Ibrahim, na bar ku lafiya." Basira Ashir cewa ta yi, "Salam Anti Z, ina muku fatan alkhairi baki ɗaya. Shawara ta ita ce ki kai kukanki ga Allah, shi zai share miki hawayenki, kuma Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi." Zinat Sulaiman ta ce, "Allah sarki ‘yar uwa, Allah ya baki lafiya. Ku sa manyanku a ciki, insha Allah za ku samu mafita. ‘Yar uwa Zainab da Abdul, jazakumullahu khairan." Halima Muhammad cewa ta yi, "Assalam, Allah sarki rayuwa. Addu'a kawai zaki dage da yi." Khadija Zango ta ce, "Salam, shawara ta ita ce, farko ya kamata ki sako manya a cikin al'amuranki. Allah ya kawo miki mafita, amin. Anti Zai da Abdul, muna godiya, Allah ya ƙara basira." Umma Atiku ko cewa ta yi, "Kai kai kai, wayyo Allah ciki na Abdul, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Ka yi ƙoƙari gaskiya kam, Anti Zai da Abdul da kuma ‘yan uwana, ina neman addu'ar ku Allah ya bani lafiya da dukan musulmi baki ɗaya. Allah ya yi mana jagora ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Allah sarki ‘yar uwa, ki ci gaba da addu'a. Allah zai zama gatanki, kuma kina iya kai ƙararsa sai ki ga an raba auren idan da cutuwa, saboda ko musulunci ya wajaba haka in dai da cutarwa a cikin aure. Kuma ki ji tsoron Allah, kar ki bi mazajen mutane, ki kama kanki ki zauna a gida, sannan kuma ki yi ta istighfari, Allah zai taimake ki." To Matiko, a madadin 'yan White Blood gaba ɗaya muna roƙon Allah ya baki lafiya ya kuma sa kafara tare da dukkan marasa lafiya, amin. Maraƙisiyar Rufa'i cewa ta yi, "Ikon Allah, wannan dai abin dubawa ne, shi waye ya ce ya aure ta? Wannan ai son zuciya ne irin na wasu mata, idan kuma ya goga musu fa? Gaskiya ya ji tsoron Allah ya rabu da ke, ai akwai masu irin ƙaddarar ki, sai ku yi auren ku. Ya dubi girman Allah ya rabu da ke. Allah ya ƙara miki haƙuri da juriya, kuma Allah ya baki sa'ar cin jarabawa. Kowa da irin ƙaddararsa. Allah ya ƙara basira Anti Zainab da Abdul. Allah ya albarkaci wannan gida, amin." Ita kuwa Amina Usman cewa ta yi, "Assalamu alaikum Anti Z, ina muku fatan alkhairi. Ni da shawara ta ita ce ki ci gaba da haƙuri da kuma addu'a. Allah ya sa mu dace." Lanzina Muhammad cewa ta yi, "Salam Anti Zainab da Yaya Abdul. Gaskiya yar uwa, maganar nan taki babba ce. Ya kamata ki nemi shawarar malamai. Ina ganin su za su baki shawarar da ya dace." Sai Abubakar cewa ta yi, "Tofa, wata sabuwa in ji 'yan caca. To shi mai yasa ya aure ta bayan ya san tana da cuta? Yana da mata har uku. Gaskiya da zai iya kawai ya sake ta. Sai a duba shi idan an ga yana da cutar, ke kuma 'yar uwa sai ki bayanin komai kuma ki dage da addu'a. Allah ya baki mafita. Mai Anti Zai da Abdul, muna tare insha Allah. Allah ya ƙara lafiya da basira. Lallai Abdul an fara koyon Larabci ko? To Allah ya taimaka." Za mu karkare ne da saƙon Rahimatu, inda ta ce, "Salam ya ke ‘yar uwata. Shawarar da zan baki ita ce, ki ci gaba da addu'a. Cuta Allah ne ya ɗora miki, kuma insha Allah waraka tana gare shi. Babu abin da ya gagara Allah, shi ne kaɗai zai iya kawo miki mafita. Kuma ina mai taya ki da addu'a da kuma fatan Ubangiji ya karkato da hankalin mijin naki zuwa gare ki, ya kuma daidaita tsakaninku."
To barkanmu da dawowa. Kuma kar ku manta, ga dukkanin mai sauraron mu a halin yanzu yana da dama da zai iya aiko mana da labarinsa, rubutacce ne ko kuma voice note, ta kan hanyar wannan namba dai da muka saba gaya muku a koda yaushe: 090 28 24 4111. Sannan kar ka manta, kana da dama da za ka iya tattaki kafa da kafa zuwa wannan gida domin ka zo ka ba da labarinka da bakinka, jama'a kuma su ji su baka shawara.
Da haka kafin mu ƙara ko ina, ko in ce kafin in ƙara cewa komai, ya kamata mu je mu shakata. Alabashi idan muka dawo sai mu saurari labarinmu na yau.
Sanadin zubar da hawayena, kai kaɗai ne idan kuka yau duba. Ba ni ba ka so murabanya, karkace a'a sai wata rana.
To, godiya ta musamman gare ka injiniya, sarkin ba da waƙa soyayya. To, ba wani nisa zan ja ku da shi ba, da haka kawai mu saurari labarinmu na yau. Tun da yau ma saƙon murya muka samu.
Shekara na 14 da aure, auren biyayya ba na soyayya ba. Mahaifina da ya rasu biyayya ya nuna min so na yaudara. Kan ce ya nuna min so, ku ɗauka so na wasa. Ya nuna min so wuce zato wuce tsammani. Ashe macuta ne, bai sani ba, ba kuma wanda ya sani a dangina. Na zauna da shi shekara 4 ba ɓari ba komai. A lokacin na yi la'akari da cewa matarsa ta farko ma tafiyanta ta yi, ce ba za ta zauna ba, baya haihuwa. Ya ce to, tun da dai da matsalan da kake ciki, in duk matsalan da Allah ya sauke baya sauke shi face da maganinsa a duniya. Mu tashi mu yi yunƙuri, mu ne Kaduna, mu ne Jos, mu ne Nijar, neman maganin haihuwa. Duk wannan tafiye-tafiyen da muke yi, ba da matsalan komai. Face shi da yake da matsalan low sperm count ba zai iya haihuwa ba. Sai ya dage ya nemi taimako. A haka a haka muke ta yi, muna ta yi, muna ta yi, mu shiga nan mu fita can. Muka zo muka je Abuja, aka yi mana refer daga Neja mu je ganin doctor a Abuja. Maganan nan da nake gaya muku, watan mu 2 muna tafiya Abuja every weekend muna boosting injection. Haka dai haka dai Allah ya sa muka zo muka dace. Kun san me ya fito daga bakinsa? Al'umma Annabi, kun san me ya fito daga bakinsa? Na samun ciki ya ciganta min ciki. Tun daga ranar ke wulaƙanta ni, ke tozarta ni, ke min dukkanin abin da zai yi na baƙanta rai. Haihuwar nan da shekara 3 ya kuma samun ciki. Kar ku ce zaman da muke yi akwai wani fahimta ko wani abu, babu. Wallahi na san ƙaddara ce ta haihuwar wannan ‘ya shi ya kawo a ranar ya kusance ni. In ba haka ba tun daga ran da ya san ina da cikin first born ɗina, ya daina kula ni, ya daina komai ma a tattare da ni. Ina samun cikin ta ya fara wulaƙanta ni, a je a zubar, ba ya so, ba ya so. A haka dai na haife ta daidai da lemu na ₦100, ₦20 ban taɓa gani ba har na haife cikin. Don Allah don Annabi, ba zai faɗi duka ba. Ina zaune rana ɗaya ya ɗauko batun aure. Biki ya rage sati ɗaya ce zai yi aure, wallahi al'azim ban ce mishi komai ba. Na ce Allah ya sa a yi da mu, Allah ya sa mu dace. Malamai, an yi auren nan yanzu ya tare a gidan amarya wata 4 har da satin nan. Bai san me muke ci ba, bai san me muke sha ba. Sai na kai ƙararsa gun abokansa, zai nemi wani abu zai dangwale mana ya ƙara gaba. Ni da ‘ya'yana a wulaƙance, babu tufa, babu sabulu, babu komai, babu kuɗin kitso, babu wani abu na mu'amalar aure. Malamai, ku bani shawara. Shawaran ku nake nema don Allah, don Annabi. Ina maraba da shawaran ku don Allah. Ku bani shawara.
Karɓar ka zan masoyi ina ɗauki ga akushi zuma ce da alkaki. Ƙaunar ka ce ta sani nake shauki da sanyaya mini zuciya baraki. Aje ka zan aure na cikin sauƙi zama da ran makamar a cikin ɗaki. Ka wata ya masoyi nufina ka tabbatar kai ne a cikin raina.
To alhamdulillah, kun ji labarin baiwar Allah.
Labarin nata abin tausayi, tana cikin halin tsaka mai wuya. Ko da yaushe ne kun sani wannan shiri yana ba ku labarai ne domin shawarwarin da za ku bayar akan waɗanda suke aiko mana da saƙonnin labarinsu na rayuwar da suka shiga ta cakwakiya ko da yaushe. Ita ma wannan baiwar Allah tana buƙatar shawara ku, don na san yanzu haka wasu suna nan sun ɗan saki ƙwalla, inda ni ma na yi shi, amma dai ba za ku iya gani ba. Don haka a nan zan dakata a cikin wannan shiri a madadin wannan tasha ta White Blood Multimedia da take ɗaukan nauyin kawo muku, sai injiniya Abdulbasit Abdulmumin da yake naɗan mana sauti. Ni Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari nake cewa mu kasance a cikin wani sabon shiri na gaba. Na bar ku ƙalau.